Yauwa, yau ma na ƙara dawowa akan maganan abubuwan da ke sa mota shan mai. Yau zan yi muku practical akan abubuwan da idan suka samu matsala a jikin mota suke shan mai. Abubuwan da suka danganci shan mai a jikin mota, mafi muhimmanci a jikinsu su ne wa'annan abubuwan guda biyu zuwa uku. Bari na nuna muku su ku gani. Abu na farko kuma wanda ya fi ba mu kowace irin mota wahala akan shan mai shine wannan oxygen sensor. Wannan abun ko datti yayi, zai iya sa mota ta kama shan mai, saboda shine yake kai ma brain box saƙon duk yanayin yadda injin yake. Sai abu na biyu shine wannan map sensor ko kuma airflow meter. Wasu motocin sukan zo da wannan abun da kuma airflow meter, wasu motocin kuma iya map sensor suke zuwa da shi. Duka abu ɗaya suke yi. Abin da suke yi shine ƙirga adadin iskan da ya passing zuwa cikin injin, kuma sukan aika ma da brain box da saƙo ne don brain box ya san irin man da zai buɗe ma nozzle, ko in ce don brain box ya san irin man da zai sake ma injin su haɗu da wannan iskan da ya shigo cikin injin ɗin su ƙone a tare. Sai abu na uku shine wannan cold starting switch. Shi kuma wannan cold starting switch, aikin shi shine gaya ma brain box yanayin yadda injin yake ciki. Idan injin yana da sanyi, zai sanar da brain box cewa wannan injin ɗin sanyi ke gare shi, don brain box ya sake ma injin ɗin mai sosai, ya samu ya yi zafi zuwa irin zafin da ake buƙata injin ɗin ya yi kafin zuwan man ya daidaita a jikin injin. Wannan dalilin ne ya sa muka ce muku cire wannan abun a jikin injin yakan ƙara shan mai a mota, saboda idan ka cire thermostat a jikin injin, yakan sa wannan abun ba zai rinka gane yanayin da injin yake ciki ba. Zai ringa tura ma da brain box saƙo cewa injin bai kai zafin da ake buƙata ba. Sanadiyan hakan, adadin shan man da yake a jikin mota zai ƙaru, amma wannan ba wani mai yawa ba ne. Sai abu na gaba a cikin abubuwan da suke sa mota take shan mai shine leaking a irin wa'annan wuraren, wato vacuum hose. Idan irin wa'annan pipe ɗin haka, ko wannan, ko kuma wanda ya tafi daga jikin wannan abun zuwa jikin servo, ya kasance akwai leaking a jikin shi, shi ma zai iya sa shan mai na mota ya ƙaru. Sai abu na gaba kuma wanda zai iya sa mota ta sha mai shine wannan injector. Akwai wani abu da muke kira throttle position sensor a jikin wannan abun, amma wannan bai zo da shi ba. Ga injector da yake zuwa da throttle position sensor. Idan wannan sensor ya goce a jikin throttle body, yakan sa shan mai ya ƙaru. Wani abun kuma daga cikin abubuwan da suke sa mota ta sha mai shine mutuwan ɗaya daga cikin wa'annan abun, ko kuma idan yana leaking current a jikin injin. Idan coil ya mutu ko kuma ya kasance yana leaking current a jikin injin, shi ma yakan sa shan mai na mota ya ƙaru, don zai hana injin ɗin ya yi aiki da kyau. Sanadiyan hakan shan mai zai ƙaru. Sai abu na gaba kuma shine mutuwan plug. Plug na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa shan man mota ya ƙaru. Yana ɗaya daga cikin manyan-manyan abubuwan da suke sa mota ta sha mai idan ya mutu. Sai abu na gaba shine nozzle. Idan nozzle ya mutu, shi ma yana sa mota ta sha mai, yakan kuma hana mota ta yi aiki da kyau. Sai abu na gaba kuma shine babban ogan ECM, engine control module, ma'ana brain box. Shi kuma wannan idan ya samu matsala, yakan sa aikin mota ma ya rikice, ka rasa gane ma menene. Idan ba ka yi dace da wanda ya san aikin shi ba, to sai dai ka haƙura da wannan motan. Wani abun kuma gashi nan, EGR valve. Shi ma wannan abun idan ya samu matsala, yana sa shan man mota ya ƙaru, kuma yakan hana injin ya yi aiki da kyau. Ga mai buƙatan kallon ire-iren shirye-shiryen nan namu wanda muke yi, Za ka iya ziyartar YouTube channel namu mai suna Bin Harun Autofix don kallon wasu bidiyoyi masu muhimmanci wa'anda ba mu ɗorawa a nan a cikin TikTok. Na gode masoyana, sai kun ji ni a wani lokacin.